Sun zama ready?
Eh, mun zama ready.
Kullu shay tamam?
Na'am. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 12 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1441. Lissafin Nasara yau muna nawa ga wata? Yau muna 5 ko 6? Yau muna 5 ga watan 5, shekara ta 2020 daidai. Gudunmuwar marayu. Wani bawan Allah ya aiko marayu da gudunmuwa ta kuɗi naira 200,000. Sannan akwai wata baiwar Allah, Hajiya Jummai Musa, tun daga birnin Lagos, ta ce ta ga yadda ake ta fafutukar tallafawa marayu a wajen wannan tafsiri, ita ma ta aiko wa marayu da gudunmuwa ta naira 100,000. Wani bawan Allah naira 60,000, wani bawan Allah 20,000, wani bawan Allah 20,000, wani bawan Allah 10,000, wani bawan Allah 2,000. Wato Fatima Hassan Baba ita ce ta aiko da naira 2,000. Sai wani bawan Allah naira 900, sannan sai Shehu ya aiko wa marayu da gudunmuwa naira 10,000. Sai Aminu Muhammad Kwayam ya aiko wa marayu gudunmuwa naira 2,000. MY Hamdala ya aiko wa marayu gudunmuwa naira 10,000. Daga nan sai Amina Hassan ta aiko wa marayu da gudunmuwa naira 2,000. Abdulrahman Aliyu Muhammad naira 5,000. Usman A. Aminu ya aiko da naira 2,000. Bello Kabir ya aiko marayu 2,000. Halima Abdullahi naira 1,000. Maryam Danjuma naira 4,000. Halima Muhammad naira 5,000. Khadija Ai Balarabe naira 1,000. Amina Kabiru naira 5,000. Wani bawan Allah naira 1,500. Sai Maryam A. Garba naira 2,000. Wani bawan Allah naira 3,000. Wani bawan Allah naira 3,000. Wani bawan Allah naira 10,000. Wasu bayin Allah su shida sun aiko wa marayu da gudunmuwar naira 6,000, kowa naira 1,000. Wasu bayin Allah su uku sun ba da gudunmuwar naira 15,000 wa marayu, kowa ya ba da 5,000 5,000 a cikinsu. Wasu bayin Allah su huɗu sun ba da naira 8,000, inda suka yi wa marayu tallafin naira 2,000. Jumlar abin da aka tara tallafin marayu a wannan rana naira 510,400. Ya Allah, waɗannan bayi da suka tallafa waɗannan marayu, Allah ka lura da 'ya'yansu ranar da 'ya'yansu za su zama marayu. Ya Allah, muna roƙonka ka yi wa iyayen da suka zama sanadiyar zuwan su duniya albarka. In sun mutu, Allah ka lulluɓe su da rahama. Allah ka yi zuri'arsu albarka.
Ya Allah, muna roƙonka waɗannan bayin Allah da suka tallafa wa marayu, da mu da su duka ka tsare mu daga waɗannan fitintunu na zamani. Ya Allah, ka sa mu da su muna cikin masu maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin aljanna ranar tashin alkiyama. Ya ku bayin Allah, ku ci gaba da taimakawa marayu. Allah zai tausaya muku yayin da rauni zai same ku. Duk wanda ya taimaki mai rauni, to shi ma akwai ran da rauni zai same shi, shi kuma sai Allah maɗaukin sarki ya taimake shi. Allah ka taimake mu baki ɗaya. Allah ya ƙara wa dukiyarku albarka. Akawun na marayu da ake ba da tallafi, Orphans Welfare Committee, JIBWIS, Kaduna State. Account number 0011608115. Bankin shine Stanbic IBTC Bank. Allah ta'ala ya samu dace. Na'am, ana rama, ina muka kwana?
قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
A cikin karatun da muka yi ya gabata, mun yi magana akan wasu daga cikin ashiratu sa'a, alamomi da za su auku dab da tashin alƙiyama, inda muka ce waɗannan mace-mace da ake ta yi, ba ka jin labarin ciwo sai dai ka ji labarin mutuwa. Waɗannan duka suna cikin alamomi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa za su faru kamin kiyama ta tsaya. Wannan yana nuna muna ta ƙara tinkarin kiyama ne ga dangada. Wayanda suka mutu, Allah ka gafarta musu. Masu rayuwa, Allah ka tsare su. In tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. A yau ɗin nan ma mun samu labarin rasuwar tsohon gwamnan jihar Sokoto, Alhaji Garba Na Dama. Muna addu'a Allah ya gafarta masa, Allah ya lulluɓe kabarinsa da rahama. Daga cikin wayannan alamomi, mun yi magana akan wasu daga cikin manya-manyan alamomi waɗanda su za su faru ne dab da tashin alƙiyama. A ƙarƙashin aya da Allah maɗaukin sarki ya ce ranar da sashin ayoyin Ubangijinka za su zo, to rai wacce ba ta yi imani kamin wannan lokacin ba, ko ta yi imani, imani bai da amfani. Ko kuma rai wacce ba ta yi aikin ƙwarai ba, sai bayan lokacin za ta yi aikin ƙwarai. A ƙarƙashin wanda muka karanta hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, inda ya bayyana mana wasu abubuwa guda uku da in sun faru to la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. A cikin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata mana bullowar rana daga mafaɗarta, wanda mun yi bayani akan wannan. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci bayyana dujal, inda mun fara bayani muka ce za mu yi ƙarin bayani in Allah ya amince, da kuma dabba wacce za ta bayyana kamin kiyama ta tsaya, wacce Ƙur'ani mai girma ya yi magana a kanta. To bayyana dujal, hadisai da dama na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sun ba da labarin dujal. Waɗannan hadisai akwai su da dama a cikin Bukhari, akwai su da dama a cikin Sahihu Muslim da sauran littattafai da dama na addinin Musulunci, waɗanda ahalus sunna suke riko da su kuma suke amfani da su a duniya baki ɗaya. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana babu wani annabi da Allah maɗaukin sarki ya aiko ya ce illa hazzara ummatahu Dajjal, face wannan annabi ya gargaɗi jama'a su dangane da bayyana dujal. Ya ce ni kuma na muku bayani akan dujal, bayani irin wanda babu wanda ya taɓa yi cikin annabawa a al'ummarsa. To shi dujal akwai shi kuma tabbas ne din zai bayyana, kamar yadda ya zo a sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma Qur'ani bai yi magana akan dujal ba. Alqur'ani yayi magana akan dabba wacce za ta bayyana. Qur'ani yayi magana akan Yajuju wa Majuju. Qur'ani yayi magana akan dawowar Annabi Isa da wasu da dama daga cikin wayannan ashiratu sa'a. Amma dujal da ya fi su hatsari, ya fi su firgitarwa, Alqur'ani mai girma sai dai kawo shi a cikin ishara, amma ba a kawo shi ƙarara an yi magana akan shi ba. Malamai suka ce hikimar da ke ciki shine tabbatarwa duniya cewa kamar yadda Ƙur'ani yake a matsayin hujja, haka hadisi in ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma hujja ne. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda ya yi mana bayani akan abin da ya shafi dujal. Idan ka karanta waɗannan hadisai, za ka ga cewa Dujal haihuwarsa za a yi. Za a haife shi ne kuma daga iyaye Yahudawa. Uwarsa ba Yahudiya ce, ubansa ma ba Yahude ne. Za su yi aure su shekara 30 ba su haihu ba. Daga ƙarshe sai su haifi Dujal. Idan suka haifi Dujal, za su haife shi ba da siffa irin ta Yahudawa na farin fata ba. Shi fatarsa brown ce, ba farisal irin yadda Yahudawa da Larabawa suke ba. Sannan gashin kansa ba a kwance yake irin na Larabawa ba, wato ja'adu ra'as, gashin kansa irin na baƙaƙen fata ne, mai tsimbilarren gashi ne. Kuma ta baya za ka gashin yayi layi layi, kamar yadda iska idan ta hura a hamada za ka ga yashi yayi kamar step step hakan nan. To haka gashin kansa yake ta baya. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da ido ɗaya yake da shi, idon kuma na hagu, saboda idon na dama Allah ya shafe masa ido na dama, kuma mummuna ne a wajen halitta, ba kyakkyawa ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da an nuna mana shi. Ya ce yana kwance a bacci sai aka nuna masa wani mutum yana kewaye ɗakin Ka'aba, mai gashi mai kyau, matashi mai hasken fuska, ruwa yana ɗiga daga gashinsa. Manzon Allah ya ce sai na tambaya wane ne wannan, sai aka ce wannan shine Masihu Isa ibn Maryam. Ya ce daga nan kuma sai aka nuna mun wani, shi ma matashi ne amma mummuna, mai dama-damar halitta, mai ido ɗaya a shafe, mai tsimburarren gashi, gabjejen ƙato. Sai na tambaya na ce wannan shi kuma wane ne? Aka ce shine Dujal. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ashbaha man ra'aitu bi Abdul Uzza ibn Qudn. Manzon Allah ya ce ban taba ganin wanda ya kama da shi ba kaman Abdul Uzza ibn Qudn. Abdul Uzza ibn Qudn sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce yayi kama da Dujal. Ibn Qudn yana zaune ya ce ya Rasulullah, na yi kama da Dujal. Annabi ya ce kurai ka yi kama da Dujal. Ya ce a yadurru ni shibhu ya Rasulullah, kama da ne da shi zai cutar da ni? Manzon Allah ya ce a'a, kama da kai da shi ba zai cutar da kai ba, saboda anta muslimun wa huwa kafir. Kai musulmi ne, shine kafir, shi kuma kafiri ne. Saboda haka kaman da kai da shi wannan ba zai cutar da kai ba. Kaman yadda Dihiyatul Kalbi yayi kama da mala'ika Jibril, ya tabbata a hadisi ingantacce. To haka shi kuma Abdul Uzza ibn Qudun shi kuma yayi kama da Dujal. Allahu ya khluqu ma yasha. Hadisin Fadima bintu Qais, Allah ya kara mata yadda, tace wata rana mun ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa ana shela, as-salatu jami'a, as-salatu jami'a. Annabi yakan yi irin wannan idan wani muhimmin abu ya taso da yake buƙata ya sanar da al'umma. Tace kamin ka ankara mun cika masallaci. Tace da muka cika masallaci, tace muka yi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tace ni ma na yi sallah a cikin sahun mata wanda yake bayan sahun maza. Tace bayan annabi ya yi sallah sai muka ga manzon Allah ya wayo ya hau kan mimbari, yana fara'a, alamun fara'a da murna a fuskarsa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambayi sahabbai, ya ce a tadaruna limaza jama'atukum, kun san menene dalilin da yasa na tara ku? Sahabbai suka ce Allahu wa rasuluhu alam, Allah da manzo su suka san dalilin da ka tara mu ya Rasulullah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi ma jama'atukum li ragabatin wala li rahaba, ba na tara ku ne dan na ji labarin wani abun tsoro da zai auku akan al'umma na tara ku dan in faɗakar da ku ba, ba kuma na tara ku ne saboda wata garaɓasa da aka samu za a raba ba. A'a, ba wannan ne dalilin da yasa na tara ku ba. Yace dalilin da yasa na tara ku, ya ce ga Tamimu Dari wanda yake ba nasare ne, ya kawo min ziyara, ya zo inda nake, ya yi min mubaya ya musulunta. Bayan wannan bawan Allah Tamimu Dari ya min mubaya ya musulunta, sai ya bani wani labari, irin labarin da na kasance na taɓa gaya muku. Sai ne murna da ni labarin da ya sanar da ni ya yi daidai da abin da na sanar da ku. Shi yasa na ce bari in tara ku in ƙara maimaita muku. Ya ce Tamimu Dari yana bani labari da shi da abokansa sun shiga cikin jirgin ruwa suna tafiya. Ƙarshe sai wata irin guguwa ta taso ta rinka wasan kura da wannan jirgin ruwa, ba su iya gane ina gabar take ko ina yamma take ko ina suka nufa. Sai da wannan iska ta yi wata guda tana yawo da su a cikin teku. Daga nan sai iskar ta kawo su bakin wani tsibiri. To da ta kawo su bakin wani tsibiri, da suka dawo hayyacinsu sai suka sauko, sai suka shiga cikin wannan tsibiri.
Suna tafiya cikin wannan tsibiri ba su ga kowa ba, sai suka ga wata irin dabba mai yawan gashi. Saboda yawan gashinta ba za ka iya gane ina gabanta yake ba, ina bayanta yake. Ya ce sai suka kalli wannan dabba, suka ce, ke kuma wace irin halitta ce haka? Sai dabba ta ce musu, ana jassasa. Ta buɗi baki ta magana, ta ce musu, ni ce jassasa. Sai suka tambaye ta, menene jassasa? Sai ta ce, ga wata tsohuwar coci can, ku je akwai mutum a ɗaure a ciki, shi ya fi buƙatar samun labarin ku. Wannan magana da ta gaya musu, suka ce sai muka tsorita, sai muka kaman ko wata shaidaniya ce, ya za a yi dabba tana magana? Tamimu Dari ya ce sai muka wuce zuwa wajen wannan coci. Muna zuwa wajen cocin da muka leƙa sai muka ga wani irin shirgegen mutum, ba mu taɓa ganin mutum ƙato mummuna kamar shi ba, a ɗaure da sarƙa, tsakanin ƙafafunsa an sa sasari, hannayensa an ɗaga su sama an haɗa da wuyansa, an sa sarƙa da ankwa da sasari an ɗaure shi. Da muka zo wajen wannan mutum sai muka ce masa, kai kuma wane ne kai? Sai mutum ya ce, tun da kuka iso har inda nake, to labari na kamar kun same shi, amma ku fara gaya mun ku suwaye. Sai su Tamimu Dari suka ce, mu Larabawa ne, mun shiga jirgin ruwa, iska ta yi wata guda tana yawo da mu a cikin ruwa, bata aje mu ba sai gefen wannan tsibiri. Shine muka hau wannan tsibiri muka samu wata dabba, ba mu taɓa ganin dabba irin ta mai yawan gashi ba, ba ka iya gane gabanta da bayanta. Muka tambaye ta wace ce ita, sai muka ji ta buɗe baki ta yi magana, ta ce ita ce jassasa. Sai muka tambaye ta wace ce jassasa, sai ta ce mu zo nan gurin za mu samu wani mutum a ɗaure, shi ya fi buƙatar labarin. To bayan su Tamimu Dari sun gaya wannan ɗaurarren mutum wannan magana a cikin wannan tsohuwar coci, a lokacin ne ya girgiza kai, ya wani numfashi, ya buɗe ido ya kalle su. Tambayar da ya fara yi musu sai ya ce, akhbiruni an nakhli Baisan, ku bani labarin dabinon Baisan ya yake. Suka ce, labarin me kake so mu baka dangane da dabinon Baisan? Ya ce musu, har yanzu yana yin 'ya'ya ko bai yin 'ya'ya? Suka ce masa har yanzu yana yin 'ya'ya masu yawa. Sai ce, to ku bani labarin Buhairatu Tabariya, wata ƙorama ce. Suka ce, labarin me kake so ka sani dangane da Buhairatu Tabariya? Ya ce har yanzu tana nan cike da ruwa? Suka ce ƙwarai tana nan cike da ruwa har yanzu. Sai ce ina tabbatar muku ruwanta ya kusa ya tafi. Sai ya sake cewa ku bani labarin Ma'uzugar. Ma'uzugar wani wuri ne da yake bulbulo da ruwa, manoma suna amfani da ruwan suna yin noma. Suka ce labarin me kake so ka sani akan Ma'uzugar? Ya ce har yanzu wannan idon ruwan yana bulbulo da ruwa? Suka ce ƙwarai da gaske, mai yawa ma. Ya ce har yanzu manoma suna amfani da ruwan su yi noma? Suka ce ƙwarai da gaske. Sai ce to ina tabbatar muku shi ma ya kusa ya kafe. Sai ce to ku bani labarin wannan nabiyi ummiyi wanda bai iya rubutu da karatu ba da ya bayyana. Sai suka ce ƙwarai da gaske ya bayyana. Yanzu haka bayan ya bayyana a Makka ya yi hijira daga Makka ya koma Yasriba, wato Yasriba ya koma Madina. Sai mutum ya ce to ku ban labarin Larabawa sun yaƙe shi. Su Tamimu Dari suka ce ƙwarai da gaske Larabawa sun yaƙe shi. Sai ya ce wa ma za fa'ala bihim, to yaye da su? Su Tamimu Dari suka ce ya samu nasara a kansu, gaba ɗaya sun bi shi. Sai wannan mutum ya girgiza kai ce to haka ya fi musu alheri. Sai ce to tun da har waɗannan abubuwa sun tabbata, to bari in gaya muku ko ni wane ne, ni kuma ni ne Masihu Dujal. Mutumin ya ce musu ni ne Dujal da kuke ci. Lokaci ya kusa da nan gaba za a kwance ni. In an kwance ni zan zagaye duniya a kwana 40, babu garin da ba zan je ba. Saboda haka Dujal sai ya shigo Abuja, sai ya shiga Kaduna, sai ya je Gombe, sai ya je Kano, kowane gari sai ya je a cikin kwana 40. Dama hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ya tabbatar da cewa Dujal zai zagaye duniya kwana 40. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kwana na farko gwargwadonsa kamar shekara ɗaya, kwana na biyu gwargwadonsa kamar wata ɗaya, kwana na uku gwargwadonsa kamar sati ɗaya, sauran kwanakin kuma kamar sauran kwanakin ku. Aka ce, ya Rasulallah, wannan kwana da ya kai tsawon shekara ɗaya, sallar yini ɗaya ta ishe mu a wannan rana? Manzan Allah ya ce sallar yini ba za ta ishe ku ba, za ku rinƙa yin sallah a wannan lokaci bisa gwargwadon kimanta lokaci, ba za ku jira shekara guda ba ku yi sallah ba. To sai Dujal yake faɗa wasu Tamimu Dari cewa zai zagaye duniya kwana 40. Ya ce ba garin da ba zan shiga ba sai Makka da Ɗaiba, su kaɗai ne Allah ba zai bani ikon shiga ba. Idan na je zan shiga, zan samu mala'ika da takobi akan kowace hanya da ake shiga garin Makka da Ɗaiba, mala'iku suna gadi, saboda haka ba zan iya shiga garin ba, sai dai in yi kururuwa in akwai sauran munafukai a ciki su fito su same ni a bayan gari. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli sahabbai ya ce, na taba gaya muku wannan labari ko ban gaya muku ba? Sahabbai suka ce, ya Rasulallah, ka taba gaya mana. Sai manzon Allah ya ce, to gashi abin da na gaya muku ya yi daidai da abin da su Tamimu Dari suka gani da idansu. Kenan wannan hadisi shi ma ya tabbatar da cewa Dujal akwai me? Akwai shi haka ne, kuma yana ɗaure, kuma akwai sanda za a kwance shi ya shigo cikin duniya ya ci gaba da yin ɓanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana ɗan adam bai taɓa ganin fitina kamar irin fitinar Dujal ba. Mun ce za a haife shi ne a family na Yahudawa, a ainihin wani wuri da ake cewa Asbahan. Asbahan ɗin nan tana ƙarƙashin wato Kurasan. Ita kuma Kurasan yanzu haka tana tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Rasha. A nan Kurasan take. A nan ne inda aka haifi Dujal ko za a haife shi. Ma'ana dai daga wurin ne zai ainihin wato taso, sannan ya zagaye duniya duk ɓannar da zai yi. Shi yasa waɗanda za su bi Dujal manya-manyan dakarunsa Yahudawa ne. Yahudawa su za su fara yin biyayya ga Dujal, su za su rufa masa baya domin a yaƙi al'ummar musulmai a share su daga bayan ƙasa. Kason mutane na biyu da za su fi kowa bin Dujal, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne mata. Sai ya kai ga mutum zai ɗaura matarsa ko ƙanwarsa ko ‘yarsa a gida saboda kar ta kuce ta bi Dujal. Bayan wannan, waɗanda za su bi shi na gaba su ne majusawa da masu bautar gumaka da nasara, su ma duk za su bi Dujal. Bayan waɗannan sun bi Dujal, sannan munafukai da ke cikin al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam za su bi Dujal. Sannan haka fasikai da ke cikin wannan al'umma ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ma tana daga cikin waɗanda za su bi Dujal. Da hakan nan Dujal zai ci gaba da zagayawa yana halakar da al'umma, zai yi da'awar allantaka. Kamin Dujal ya bayyana, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai abubuwan da sai sun faru tukuna kamin ya bayyana. Abu na farko, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Dujal ba zai bayyana ba sai an daina ambatan shi akan mimbarori wajen wa'azi. Za a samu lokacin da masu wa'azi gaba ɗaya sun daina magana akan Dujal, ba a faɗakar da jama'a akan shi, an rafkana an manta da shi, to sai wannan lokacin zai bayyana. Matukar malamai suna wa'azi, suna da'awa, suna faɗakar da jama'a kan shi, to ba zai bayyana ba. Bayan wannan, abu na biyu da zai faru kamin Dujal ya bayyana, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Dujal zai bayyana ne fi khafaqatin min ad-din, a daidai lokacin da addini ya ja da baya. Larabawa sukan ce khafaqal layl iza zahaba sulusaihi. Idan 2 bisa 3 na dare ya tafi, sai a ce khafaqal layl. Kenan sai ya zama 2 bisa 3 na musulunci ya tafi, an yi sakaci da addinin musulunci, ana tashar holiya, ana taɓanna, ba mai gyara, ba mai wa'azi, ba mai kwabar al'umma. To a daidai wannan lokacin ne Dujal zai bayyana.
Abu na uku, manzon Allah ya ce dujal zai bayyana fi idbarin min al-ilm, a daidai lokacin da ilimi ya janye daga cikin al'umma. Dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana daga alamomin alkiyama akwai ɗauke ilimi. Sai dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah la yanzi'u al-ilma intiza'an walakin yanzi'uhu bi qabdil ulama hatta idza lam yuqi alim ittakaza an-nas ru'asa juhala fasu'ilu fa aftau bi ghairi ilmin fadallu wa adallu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ba zai zare ilimi daga cikin mutane ne zarewa lokaci ɗaya ba. Kawai a waye gari kowane malami ya zama jahili, Alaramma ya tashi ba tilawa. Ba haka za a ɗauki ilimi daga cikin al'umma ba. Za a ɗauki ilimi daga cikin al'umma ne ta hanyar kashe malamai. Duk malamin da ya mutu a almajiransa ba za a samu wanda zai iya zama kan kujerarsa ba, sai dai a nemo abokin karatunsa, amma ba almajiran shi ba. Idan manyan malamai suke ta mutuwa, maluman da suka yi karatu na gaske za su ƙare. To ita harkar malanta tana da wani sha'ani, ko ba malamai za a ci gaba da yinta. Yayin da malamai suka ƙare, sai jahilai su ɗaura rawani su ci gaba da harkar malanta. Sai a yi musu fatawa, sai su ba da fatawa da jahilci su ɓata su ɓatar da al'umma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan yana daga abin da zai faru kamin tashin alƙiyama. To sai wannan ya faru kamin dujal ya bayyana. Ilimi ya janye daga cikin al'umma. Abu na huɗu da zai faru kamin dujal ya bayyana shine za a ƙara samun saɓanin fahimta a tsakanin al'umma musulmai. Musulmai su zo banda rigima babu abin da suke da tsakaninsu. Tsakanin wannan da wannan rigima, tsakanin wannan da wannan jayayya, tsakanin wannan da wannan ba ga maciji. Duniya ta dagule gaba ɗaya. Wannan ma sai ya faru kamin dujal ya bayyana. Bayan wannan zai faru a lokacin da zai fi kowane lokaci yawan tafarruk, rarrabuwa a cikin al'umma musulmai a duniya baki ɗaya. To bayan wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai abin da zai faru da shi zai yi wa dujal shimfiɗar bayyana. Menene wannan? Shine za a shiga matsananciyar yunwa da duniya ba ta taɓa ganin yunwa irin wannan ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kamin dujal ya bayyana za a yi wasu shekaru guda uku na yunwa. Shekara ta farko Allah zai umarci sama ta riƙe 1/3 na ruwanta, ya umarci ƙasa ta riƙe 1/3 na tsiranta. Saboda haka ruwan sama ya ƙaranci, tsiro ya ƙaranci, yunwa ta fara shiga cikin mutane, dabbobi su rasa abinci. Idan shekara ta biyu ta zo, sai Allah ya ce sama ta riƙe 2/3 na ruwanta, ƙasa ta riƙe 2/3 na tsironta. Wannan zai sa yunwa ta ƙara tsanani. Idan shekara ta uku ta zo, Allah zai ce sama kar ta ɗigo da ruwa ko ɗigo ɗaya, ƙasa kar ta tsiro da tsiro. Wannan zai sa yunwa ta rinka kashe mutane, dabbobi su rinka mutuwa. To ana cikin wannan yunwan ne za dujal zai bayyana da gwamnatinsa, kuma babu mai abinci sai shi da gwamnatin shi. Saboda haka da wannan zai rinka amfani yana halakar da al'umma. Sannan wannan kuma zai faru ne bayan an yi yaƙin Kustantaniya, wanda yana daga cikin yaƙuƙuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana za a yi tsakanin musulmai da kafirai kamin kiyama ta tsaya. So sai waɗannan abubuwa guda bakwai sun bayyana, a lokacin ne dujal zai bayyana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a taɓa ganin fitina irin wannan ba. Ana tsananin yunwa, ana mutuwa, shi kaɗai yake da abinci. Sannan Allah zai haɗa shi da wasu shaiɗanu waɗanda za su rinƙa yin abun ban mamaki da zai sa mutane da dama za su yi da dujal Allah ne. Dujal zai ce wa sama ki kece da ruwa, sama ta kece da ruwa a bisa abin da idanun mutane ke gani. Dujal zai ce ƙasa ta tsiro da ainihin amfani, nan take mutane su ga tsirrai suna fitowa daga ƙasa bayan dujal ya bata umarni. Ya kalli mutane ya ce wa ke iya yin wannan in ba Allah ba, saboda haka ni ne Ubangijinku. Wannan zai sa mutane da dama su yi imani da shi, sai waɗanda Allah maɗaukin sarki ya tsare musu imaninsu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dujal zai zo ya samu mutane ya ce ku yi imani da ni ne Ubangijinku. In suka yi imani ya ce to sama ta rinƙa yi musu ruwa, tsiro ya fito, nan take ya zama wurinsu ya zama dausayi kamar aljanna, ga 'ya'yan itace, ga shuke-shuke, ga duk abin da suke buƙata, dabbobinsu su rinka wani irin ƙoshi, Suna yin wani irin tozo, suna ainihin cika hantsarsu da wato madara da za a rinka tatsa ana sha, saboda sun yi imani da dujal. Waɗanda ba su yi imani da shi kuma ya ce sama karki ruwa, ƙasa ki bushe, kuma su ga a idanunsu hakan ya faru, a ba su ba su da abinci, ba su da inda za su sa kansu. Zai zo ya samu mutumin ƙauye ya ce masa, in na tado maka mahaifinka da mahaifiyarka suka tabbatar maka ni ne Allah, za ka imani da ni? Mutumin ya ce eh. Dujal nan take sai ya tado da wasu shedanu na aljanu guda biyu, ɗaya mace ɗaya namiji, ɗaya a cikin siffar mahaifin wannan mutum, ɗaya a cikin siffar mahaifiyar wannan mutum, waɗanda sun daɗe da mutuwa. Sai su taso su ce, kaga ni dai ni ne mahaifinka. Uwar ta ce, kaga dai ni ce mahaifiyarka, kuma ka san mun mutu, gashi ya tada mu, wannan kaɗai ya isa ya tabbatar maka da shi ne Ubangiji, kai imani da shi, shine Allah, shine Ubangiji. Sai mutumin ya yi imani da shi. Amma duk da wannan gwagwarmaya da za a yi, za a samu masu imani da za su jajirce su yi ɗauki ba daɗi da dujal, su ƙi imani da shi, ba irin azabar da ba za a musu ba a wannan lokaci, amma kuma za su daure har zuwa lokacin da Annabi Isa zai bayyana. Saukowar Annabi Isa shine wanda yake kashe dujal a wannan lokaci, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Daga nan bala'in dujal ya ƙare a cikin al'umma. Waɗanda za su fi ba dujal wahala fiye da kowa su ne 'yan ƙabilar Banu Tamim, kamar yadda ya zo a hadithi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu Hurairah yana cewa ina ƙaunar 'yan ƙabilar Banu Tamim, ya ce saboda dalilai guda uku. Yace da kunne na na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hum ashaddun nasi ala Dajjal. Wa'annan 'yan ƙabilar Tamim su ne za su fi kowa ba dujal wahala, in ji Abu Hurairah. Ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata. Yace sannan abu na biyu, lokacin da aka kawo sadakar zakkar mutanen 'yan ƙabilar Banu Tamim, sai manzon Allah ya ce haza sadaqatu qaumina, wannan zakkar mutane na ne. Kenan manzon Allah ya kira su da mutanensa. Ya ce sannan akwai wata yarinya wacce take baiwa ce 'yar ƙabilar Banu Tamim, wacce take hannun Aisha radiyallahu anha. Sai manzon Allah ya ce wa Aisha, itikha fa innaha min waladi Isma'il, ki yanta wannan yarinyar, wannan yarinyar tana cikin 'ya'yan Annabi Isma'il. Ya ce to wannan ya nuna 'yan Banu Tamim suna daga cikin jikoki da tattaɓa kunan Annabi Ismail alaihi salam. Abu Hurairah ya ce saboda wa'annan dalilai guda uku yasa yake girmama 'yan kabilar Banu Tamim. Ya ku bayin Allah, saboda wannan ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karantar da mu duk sanda muka yi sallah kamin ka tashi, idan kai tahiya, akwai abin da manzon Allah ya ce ka nemi tsari da shi kamin ka tashi. Shine ka ce Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa a'udhu bika min azabil qabr wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat wa a'udhu bika min fitnatil masihid Dajjal. Hadisi ne ingantacce na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk sanda kai sallah kamin ka tashi, ka nemi tsari da azabar wutar jahannama, ka nemi tsari daga fitinar kabari, ka nemi tsari daga fitinar rayuwa da fitinar mutuwa, sannan ka nemi tsari daga fitinar wato Masihud Dajjal. Allah ka raba mu da fitinar Masihud Dajjal. Allah ka tsare mana imanin. Saboda haka babban hanyar kare kanka shine yi wa imaninka garan bawul da zama koyaushe akan aƙida ta sunna da ƙauracewa saɓawa Allah maɗaukin sarki. Wannan ne zai sa Allah ya baka jajircewa da cijewa sanda dujal zai bayyana, ya zama na baka cikin waɗanda dujal ya halakar. Allah ka gafarta mana. So wannan shine hadisai da suke magana akan ainihin wato dujal. Mun tara ma'anonin hadisan yadda za mu isar da saƙon jama'a su samu damar fahimta sa a cikin sauƙi. Allah ta'ala ya samu dace. Ana rama sai Allah maɗaukin sarki ya ce me?
قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Allah ya ce kul, ka gaya musu ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, innani hadani rabbi, lalle ni Ubangiji na ya shirye da ni ila siratin mustaqim, zuwa hanya madaidaiciya. Menene hanya madaidaiciyar? Allah ya ce dinan, wani addini ne, qiyaman, a wata ƙira'a qayyiman. Ma'anan qiyaman da qayyiman, ai wannan addini Da shi ne duniyar al'umma da lahirarsu take tsayuwa. Shi wannan addinin, duniyar ka ba ta kyau sai ka riƙe shi. Haka lahirar ka ma ba ta kyau sai ka yi me? Sai ka riƙe shi. Shine dinan qiyaman. Allah ya ce millata Ibrahim hanifa. Kuma wannan addinin shine addinin Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim dama shine sayyidul hunafa. Duk wani wanda ya koma zuwa ga Allah, duk wani wanda ya bauɗe wa shirka ya miƙe kyam zuwa ga tauhidi, to Annabi Ibrahim jagoransa ne.
Na'am.
So wannan addini, addini ne na Annabi Ibrahim. Shi yasa in ba ku manta ba, hatta sunan musuluncin ma Annabi Ibrahim ne ya sanya mana wannan addinin suna. Allah ya ce wa jahidu.
وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج.
Na'am.
ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم.
Na'am.
ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير.
Allah ya ce wa jahidu fillahi haqqa jihadihi. Kowa ya ƙoƙari cikin hanyar Allah iya bakin ƙoƙarinsa, inji Allah. Kar ka yadda a barka a baya. In baka zama mai wa'azi ba, zama alarama. In baka zama alarama ba, zama dan agaji. In baka zama dan agaji ba, zama injiniyan musulunci. In baka zama ba, zama dan kasuwar musulunci. In baka zama ba, zama direban musulunci. In baka zama ba, zama lauya mai taimakon addini. In ba haka ba, zama ma'aikacin gwamnati da cikin abin da ya samu yakan taimaki musulunci. In baka zama wannan ba, kai ko dan acaɓa zama, ka zama dan acaɓan musulunci, ko dan daidaita sahu, ko agwagwa da buje. Abin da ake so a samu dai akwai wani gudunmuwa da kake baiwa Islam. Shi Islam bai daga cewa kai musulmi ne amma ba abin da kake wa musulunci ba. A'a, dole ya zama akwai abin da kake. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma minkum min ahadin illa huwa ala thagratin min thuguril islam falyattaqillaha fala yu'tal islam min qibalihi.
Na'am.
Manzon Allah ya ce babu wani a cikin ku face akwai wata ƙofar musulunci da aka aje shi, aka ce shine mai gadi, ya tsaya ya tsare wurin. Manzon Allah ya ce to kowa cikin ku ya ji tsoron Allah, kar ya yadda ya bari ta hanyar sa aka shigo aka ci musulunci da yaki. Ya zama na inda aka aje ka, ka tsare, ka tsare, baka bari an ci musulunci da yaki ta wannan gefen ba. Kowa Allah ya ce ya ba da tasa gudunmuwa. Kowa ya samu aikin da zai wa Islam. Kowa ya samu gudunmuwa da zai ba musulunci. Shine wajahidu fillahi haqqa jihadi.
Na'am.
Abin da ake buƙata, ran da ka mutu a ga musulunci yana kuka ya rasa da. Ran da aka ce babu kai, a ce Allah sarki, wane ya rasu, ga aikin da yake yi wa addini yau babu shi, sai mun nemo wanda zai yi. Ba bala'i kaman ka mutu musulunci bai yi asara ba. Ba abin da kake tsinana masa da yanzu sai an nemo wa zai yi. Da kai da babu kai wajen musulunci uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, to ka gama lalacewa, ka gama asarar duniya da lahira. Ko masallaci ɗin ka sharewa, ran da ka mutu aka ga masallaci da datti, a ce Allah ka ji kan ɗan ladi, sanda yake da rai kullum masallaci a share. Wata tsohuwa ta rasa me za ta yi wa musulunci zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce ai ta iya shara, masallaci take sharewa. Ran da wannan tsohuwar ta mutu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam washe gari bai ganta ba. Ya ce ina tsohuwar na? Aka ce ta rasu ya Rasulullah. Annabi ya ce yaushe? Aka ce da daddare. Manzon Allah ya ce to ya kuka yi? Sahabbai suka ce muka yi mata wanka, aka mata sutura, aka yi sallah, muka je muka binne ta ya Rasulullah. Manzon Allah ya ce me yasa ba ku tado ni ba? Aka ce ya Rasulullah, kai ne kana fama da ɗawainiyar jama'a. Dan daren nan shi kaɗai kake samu ka shiga wajen iyalanka ka ɗan aje haƙarƙarinka. Ya Rasulullah, saboda wannan tsohuwar a ce sai mun tado ka. Manzon Allah ya kalle su ya ce saboda tsohuwa, wannan babban mata, tsohuwar da ke share masallaci, mai yi wa Islam hidima, tana share ɗakin Allah. Manzon Allah ya ce ko kun mata sallah, a kai ni kabarinta sai na yi kari over. Haka aka ji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bakin kabarin wannan tsohuwa. Annabi ya daga hannu ya rinka zuba wa tsohuwar nan addu'a, ya rinka zuba mata addu'a. Albarkar addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk kaburburan musulmai da ke makabartar Allah ya ce ya gafarta musu.
Allahu akbar.
Albarkar tsohuwa mai share masallaci. Sai kai da zaka ce kai baka ma san me zaka yi musulunci ba. To ni ban san me zan yi wa musulunci ba. Ni dai ba malami ba.
Ni dai ba mai jan baki ba, ni ba gwamna ba, to me zan iya wa musulunci? Wannan tsohuwar ta san me za ta yi wa musulunci, ke baka san me za ka yi musulunci ba. Ka zama sakarai. Alhuda huda ma ya fi ka wayo. Alhuda huda tsuntsu ne, amma ya ce sai ya ba musulunci gudunmuwa. Wata faƙada tsaira wa faƙala ma liya la aral huda huda.
وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين. لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين.
To me ya faru a ramma?
فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين.
Me ya je ya gano?
إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم.
Allahu akbar.
وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون. ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما تخفون وما تعلنون. الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم.
Tsuntsu ne fa yana zaune ga shi ba zai zama ba, shi ma sai ya samu aikin da zai yi musulunci. Sai ya ga bari ya je yawo ya ci giya, ya gano ina waɗanda ba musulmai suke ba domin a isa musu da kalmar shahada. Kuma haka ya tafi har Saba a ƙasar Yaman, ya gano inda wata mata take shugabancin wata babbar daula, amma da ita da jama'ar tata gaba ɗaya rana suke wa sujada, ba sa yi wa Allah sujada. Tsuntsu alhuda-huda shi ya kawo leakage, kuma ya yi hanyar da ta wannan hanyar har wannan baiwar Allah ta musulunta ta karɓi kalmar shahada da ita da al'ummarsa gaba suka shiga cikin addinin musulunci. Tsuntsu ya yi tunanin sai ya samu gudunmuwar da zai ba da'awa. Sai kai kana mutum ka ce baka san me zaka taimaki addinin musulunci da shi ba. Allah ka gafarta mana. Allah ya ce huwa tabakum, shi fa ne ya zaɓe ku shi Allah. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Kuma addinin da ya baku, ya baku addini mai sauƙi da babu tsanani a cikin shi. Wani addini ne wannan? Allah ya ce millata abikum Ibrahim, addinin babanku Annabi Ibrahim. Allah ya ce huwa sammakumul muslimina min qablu. Annabi Ibrahim shine ya rada muku suna musulmai tun gabanni. Annabi Ibrahim ne ya fara sawa muku suna musulmai. Kenan wannan suna musulmai Annabi Ibrahim yana daga cikin wanda ya fara rada mana. Shi yasa nan gurin Allah ya ce millata Ibrahim hanifa. Shi yasa Allah yake cewa manzon Allah thumma auhayna ilayka an tabi'i millata Ibrahim.
ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Allah ya ce sannan muka yi wahayi zuwa gare ka ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa an tabi'i millata Ibrahim, ka bi hanyar addinin Annabi Ibrahim hanifa, wanda ya bauɗe wa shirka ya miƙe zuwa ga tauhidi. Allah ya ce wa ma kana minal mushrikin, bai cikin mushrikai. Shi yasa nan Allah ya ce dinan qiyaman millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal mushrikin. Sai Allah ya ce mai a gaba rama.
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين.
Za a hada da wani?
لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين.
Akwai wata al'ada da musulmai suke da ita. Wai sai ka samu mutum shi musulmi ne, wai amma abin da shi ya ɗauka in ka shiga masallaci to nan za ka yi musulunci. Amma idan yana kasuwa nan babu ruwan musulunci da harkarsa ta kasuwa. In ya je yana sallah shi musulmi ne, amma a harkarsa ta siyasa, a wannan siyasa ce, kar a sa masa musulunci a ciki, ba ruwan musulunci da wannan. Idan yana sallah musulmi ne, amma in yana ofis to nan harkar ofis ake yi, kar ka kawo masa ƙalar Allah, kar ka kawo masa ƙalar Rasulullahi, Kar ka kawo masa maganar musulunci. Ban gane ba. Wani irin musulmi ne wannan? Wannan shi ake cewa lalataccen musulmi. Kai musulmi ne in kana gona, kai musulmi ne in kana ofis, kai musulmi ne in kana kasuwa, kai musulmi ne in kana siyasa, kai musulmi ne idan kana kwadago, kai musulmi ne in kana aikin gwamnati, kai musulmi ne idan kana aikin kamfani, kana nan a matsayinka na musulmi. Musuluncin nan shine wanda yake guiding naka. Babu inda aka ce ka aje musulunci. Yau in akwai inda za ka aje musulunci, in ka mutu a wurin ka mutu a kenan. Yadda kake musulunci a masallaci, to musulunci babu inda ya barka. Allah ya ce kul, ka gaya musu ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka ce inna salati, lalle sallata, wa nusuki, da yankana, ko da aikin hajji na, ko da dukkan sauran aikace-aikacen ibaduna, wa mahayaya, da rayuwa ta gaba ɗayanta, daga sanda na zo duniya har zuwa sanda zan bar duniya, wa mamati, da mutuwata, lillahi rabbil alamin. Duka wannan ga Allah ne ubangijin talikai. Kenan rayuwarka gaba ɗaya dole ta zama tsundum take a musulunci. Shi addinin musulunci abin da Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu dukulu fi silmi.
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Allah madaukin sarki ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku da suka yi imani. Allah ya ce la udkhulu fi silmi kafa, ku shiga cikin musulunci gaba ɗaya, inji Allah madaukin sarki. Shi musulunci zaka shiga kan nitse ne cikin sa, ba wai kafa ɗaya na waje, kafa ɗaya na ciki, hannu ɗaya na waje, hannu ɗaya na ciki, rabi da rabi. Wannan ba a kira shi musulunci. Musulunci abin da aka ce udkhulu fi silmi kafa, gaba ɗaya aka ce ku shiga cikin musulunci. Ka shiga cikin musulunci 100% ba 50-50 ba. Duk inda kake, kada ka manta da identity naka cewa kai musulmi ne. Aƙida ka ta musulunci tana nan, karantarwar da musulunci ya maka tana nan, tarbiyyar da musulunci ya baka ya zama tana nan. Wannan shine babban bala'in da muke fama da al'ummarmu da shi, musamman iya musulunci kawai a masallaci ake, amma in yana office da ka ce masa Islam sai fara you see there is a line of demarcation between public. Bari ka shiga kabari ka nuna mana line of demarcation a cikin kabari ko. Wannan babban musibar da muke fama da ita. Shi yasa dan boko wai bai fara musulunci sai yayi retire. Sanda yake darakta ba ruwan shi da musulunci, ba kai sai ka masa magana Islam. Yana permanent secretary, ba kai sai ka mashi musulunci ba. Yana ciyaman na wani board ko parastatal, kar ka kawo masa musulunci, wannan ba harkarsa bace. Sai yayi ritaya, ya zauna karatun jarida, ya gaji, bai da aiki, bai san inda zai je ba, sai a lokacin ne lallaba da tsiya tsiya sai ya zama dan kwamitin masallaci ko ciyaman na wani kwamitin masallaci, ai ta bala'i da shi. Wai shi kuma yanzu lokaci yayi, yanzu ne zai fara musuluncinsa, lokacin da bai da amfani. Sanda kake da amfani za ka iya taimakon Islam, a lokacin ne ya kamata ka gwada wa musulunci cewa kai musulmi ne. Ba sai sanda ka zama useless and hopeless, baka da amfani, wa a lokacin ne za ka lallabo ka samu wani dogon carbi sai ka ce hanjin akuya, ka rena mutane hankali, ka riƙa kana wani wuri wuri da ido. Alhali duk shegantakar duniyar nan, sanda kake ofis babu wacce ba a yi da kai ba, ba abin da ka yi zina, ka yi luwaɗi, ka yi sata, ka yi murƙususu, ka yi babakere, ka yi handamization, ba tsiyar da baka yi ba, ka ƙi Allah, ka ƙi manzo, ka ƙi ka taimaki Islam. Baka da wani gurbi a musulunci da musulunci zai gani ya gane cewa ya taɓa yin ɗa wanda ya taɓa riƙe irin wannan ofis ɗin. Wai sai a lokacin ne kuma wai yanzu ka da baka da amfani, wai a lokacin ne ko musulunci ya taso, yanzu musulunci ya tashi, yanzu musulunci ake yi da gaske. Allah ka gafarta mana, Allah ka tsare mu. Ba haka Islam ya ce ba. Allah ya ce kul, ka gaya musu, inna salati, lalle sallata, wa nusuki. Kalmar nusuk tana ɗaukan aikace-aikace na aikin hajji, tana ɗaukan yanka, duk dai suna ciki, babu wanda baya ciki. Allah ya ce wa mahayaya, da rayuwata, rayuwarka gaba ɗaya.
Wa mamati, da mutuwata, lillahi, ga Allah take, rabbul alamin, Ubangiji talikai. La sharika lahu, bai da abokin tarayya. Allah ya ce ka gaya musu wa bizalika umirtu, da wannan aka umurce ni ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ka gaya musu wa ana awwalul muslimin, kai ne farkon mai miƙa wuya ga Allah, rayuwarka gaba ɗaya manzon Allah ka ba Allah. To kuma duk wanda yake so ya tashi da manzon Allah ran tashin alkiyama, dole sai yayi wannan. Sai Allah ya ce mai a gaba da ramma.
قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء.
Ka ce musu yanzu nan Allah shi zai riƙa a matsayin Ubangiji, alhali Allah nan shine ubangijin komai da komai.
ولا تكسب كل نفس إلا عليها.
Ya ba mu addini mai daɗi da kowace rai abin da ta tsururuta a kanta ne. Wani ba zai jangolo Allah ya ce kai zai tuhuma ba. Kowa ya jangolo hannunsa, kansa ya jangolowa. Addinin gaskiya da gaskiya.
ولا تزر وازرة وزر أخرى.
Kuma babu wata mai nauyi da za ta ɗauki nauyin wata, kowa ya ji da kansa. In kai aikin alheri naka ne, in na sharri kai kanka zai koma. Wannan addini mai tsari, wannan addini mai gaskiya.
ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون.
Allah ya ce summa ila rabbikum, sannan ya zuwa ga ubangijin ku marji'ukum, kuma ku take gaba ɗaya. Fa yunabbi'ukum, ya baku labari, bima kuntum fihi taktalifun, da abin da kuka kasance kuna saɓani a cikin sa. Aya ta ƙarshe a surar, sai Allah ya ce mai alarama.
وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم. إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
Allah ya ce wa huwa alladhi ja'alakum khala'ifal ardi. Allah shine wanda ya sanya ku kalifofi a bayan ƙasa. Shi yasa in kuka mutu, ƴaƴanku su maye gurbin ku, in sun mutu jikoki su maye gurbi, in sun mutu tattaɓa kunne. Haka al'ummar 'yan adam kuke kalifantar juna har zuwa ranar tashin alkiyama. Allah ya ce wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'dhin darajatin. Sannan Allah ya ɗaga sashin ku, ya fifita shi akan sashi wajen daraja. Kaga wani mai arziki, wani talaka, wani sarki, wani dogari, wani malami, wani almajiri, wani gwamna, wani ADC, wani shugaban ƙasa, wani chairman na local government, wani mai sarauta, wani talaka, wani mai dukiya, wani mai arziki, wani yana kokowa da masara, wani masaran ma ke kada shi wata ran ai zubar gade. Allah ya ce shi ya fifita sashin ku akan sashi. Amma me yasa ya fifita sashin ku akan sashi? Ba dan ku yi alfahari wa juna ba, liyabluwakum, domin ya jarraba ku, fi ma atakum, cikin abin da ya baku, yaga za ku bi Allah, ku gode wa Allah, ku yi tawali, ku kan da kai, ko ba za ku yi wannan ba. Allah ya ce inna rabbaka, lalle Ubangijinka, inna rabbaka sari'ul iqabi, lalle Ubangijinka mai gaggawar wato uquba ce. Idan Allah ya tashi kawo uqubarsa ga bayi, cikin gaggawa zai kawo ta. Wa innahu, sannan kuma shi, lagafurur rahim, mai gafara ne mai jin kai. Allah ka tsare mu daga uqubarka. Allah ka gafarta mana, ka ji kanmu. Mun zo ƙarshen wannan sura ta An'am, wacce take kunshe da manya-manyan darussa na tauhidi da aqida da tabbatar da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da wasiyoyi guda 10 da Allah ya yi a cikin Attaura da Linjila da sauran dukkan littafan da ya saukar, ya kuma yi su a cikin wannan littafi na Alkur'ani mai girma. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
وأنا أشهد أن لا إله
Wa ana tashhadu an la ilaha.